Nafi'u Bala shi ya san na san ƙarya yake. Nafi'u Bala ba komai ba ne, ni ya kira mai wannan abin da shi na gaya masa al'ummar mu ta Arewa da aka wofantar da su a gwamnati, mu zo ga jam'iyyar da tana dab da makama ƙasar, mu kori wannan gwamnati domin mutanen mu su samu zaman lafiya, su samu kwanciyar hankali, su kwana a gidajensu, su yadda su yi noma. Nafi'u da ƙashin miya ne. Nafi'u wata 3 baya motarsa ba za ta iya kai shi Gombe ba, amma yanzu da kwambo yake yawa, wai a Transcorp yake zaune, an ba shi kuɗi domin gwamnati. Ko tsoro ba ma yi. Shi sa muka ce to mu ƙarya su tashi ƙarya, kuma babu wanda ya isa mu haɗa wannan mu yin wannan karauka a Najeriya. Wanda gwamnati take iya kama sai su Nasiru El Rufai a airport, sai su malami a cikin gida, sai a kama Tambuwal a Abuja ya yi tamsiri ya taɓa gwamna shekara 30. Ka tafi Zamfara da rabin Katsina, garuruwa sun kai 263 babu kowa a ciki. Wani shaƙi mara kirki mara tausayi wai shi Bello Turji, tsoronsa ake, yana jeji a Shinkafi, ya ce ga inda yake, gwamnati ta ƙi mai da hankali ta kama shi.
A gashi kotu ta yi hukunci an sake dawo da ku shugabanci, sai dai an ce a koma kotun baya. Yaya akwai waɗanda suke ganin kamar faso ake a kashe muku jiki, sai kun dawo kuna ganin kuna da nasara, sai kuma kawai kotun baya ta ce ai ba ku ba ne, ta ma kore ku daga jam'iyyar, kaga babu maganar takara kenan.
Wato tun da aka fara jam'iyya irin wannan, bakon sabon jini ko in ci sabon yankan rake shi zai ga irin wannan abun wani abu ne na tashin hankali. Mun shiga wannan abun 1900 da kusan 79, lokacin da aka tsaye da Malam Aminu Kano da Rimi, aka tsaye da su Malam Aminu Kano da Salihu Iliyasu a matsayin gwamnan Kano. Zaɓe sai da ya rage saura kwana 14, lokacin muna haɗe da Kano da Jigawa, da gama kusan 23 ko da 24 a lokacin, aka ce an soke saura sati 2 zaɓe, an soke ɗan takararmu na gwamna. To duk bala'i za ga yana da girma ƙarai, yaushe kai congress, yaushe kai zaɓe, yaushe kai primary election. Amma da haka Allah mai cancanza lamarinsa, muka yi wannan, aka duk da haka muka ci Kano da Kaduna, wanda shi Rimi yana gaya min lokacin yana raye, ya ce lokacin gaman 10 a ƙasar Kano bai je ta ba, amma ya ci zaɓe. Irin wannan bala'i da masifa mun sha gamuwa da shi na masu mulkin zamani, wanda suke zaton sai sun mai da kansu cewa la sharikala, sun manta wanda ya fara kamar gwamnatin da take so ta yi one party system ko me ko me dai, lalle la sharikala ne Tinubu. To muna mai tabbatar musu da cewa abin da muke gaya musu, duk bala'in da za su jefa mana, ba ma roƙon Allah ya kare shi, Allah ya kawo mana duk masifar da za su yi, amma Allah ya ba mu iko na doke wannan masifa.
Menene abin da ke ba ƙwarin gwiwa, chairman?
Saboda mun san muna da mutane, ko mun san ana gazaza a jihar Arewa, an tabbatar da cewa Arewa babu kowa, ana sai da mu a yanka a sayar, a kuma sai a kashe mu kamar dabbobi. In ka taho daga jihar Niger ka tafi Kaduna, ka taho Kebbi, Sokoto, ka tafi Zamfara da rabin Katsina, garuruwa sun kai 263 babu kowa a ciki. Wani shaƙi mara kirki mara tausayi wai shi Bello Turji, tsoronsa ake, yana jeji a Shinkafi, ya ce ga inda yake, gwamnati ta ƙi mai da hankali ta kama shi. Wanda gwamnati take iya kama sai su Nasiru El Rufai a airport, sai su malami a cikin gida, sai a kama Tambuwal a Abuja ya yi tamsiri ya taɓa gwamna shekara 30. Ga Bello Turji ya kashe, ya yanka, ya ɗaure, ya sayar, ya kori mutane daga gari, ba a kamo shi ba. An kira America su zo wai su kori 'yan ta'adda a jeji ɗaya a Najeriya, a Niger. Muna da jeji a Bargu, can garin Ɗan Toro, abin da ya kama ya Sharora, muna da jeji hekta 600,000. 'Yan sace mutanen nan suna ciki sun kai mutum 2,000. Ba za a je kuma jejin nan ba a Kamaru yake ba, ba a Chadi yake ba, ba a Libya yake ba. Ba za a iya shiga jejin a kore su ba. Bello Turji yana da bindiga wadda ake harba jirgin sama, yana da bindigogi AA da RPG, kuma gwamnatin ƙasar nan ta ji ta rabu da shi. Shi sa muka ce to mu ƙarya su ta sha ƙarya, kuma babu wanda ya isa mu haɗa wannan mu yin wannan karauka a Najeriya. Shi yasa mu daman duk abin da ya same mu a cikin tafiyar nan, ko mai kirki ko na rashinsa, muna murna da zuwansa, kuma mun san fiye da wannan masifa za ta same mu. Muna sani muka sai wannan abun don mun san Allah zai ba mu galaba.
Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar wannan yaro Nafi'u Bala Gombe ya fi ƙarfin ku an haɗa ku baki ɗaya.
Nafi'u Bala shi ya san na san ƙarya yake. Nafi'u Bala ba komai ba ne, ni ya kira mai wannan abin da shi na gaya masa al'ummar mu ta arewa da aka wofantar da su a gwamnati, mu zo ga jam'iyyar da tana dab da mukama ƙasar, mu kori wannan gwamnati domin mutanen mu su samu zaman lafiya, su samu kwanciyar hankali, su kwana a gidajensu, su yadda su yi noma. Nafi'u da ƙashin miya ne. Nafi'u wata 3 baya motarsa ba za ta iya kai shi Gombe ba, amma yanzu da kwambo yake yawa, wai a Transcorp yake zaune, an ba shi kuɗi domin gwamnati. Ko tsoro ba ma yi, mun san gwamnati ta ba shi kuɗi. Na san Nafi'u yana ƙashin miya, amma yanzu miloniya ne, sai dai ba da halaliya ba.
Akwai waɗanda suke 'yan siyasa suna ganin cewa kamar kun ta'allaka cewa a gwamnatin APC akwai matsalar tsaro, da haka ba sai kun fita kun yi tallar jam'iyyar ku ba, kawai kuna ganin za ku ci zaɓe.
Ba maganar wai wasu 'yan siyasa, gwamnati ce da kanta, shugaban ƙasa ya sa aka sanar 'yan siyasa za su makale da harkar tsaro wai su kada shi zaɓe.
To gaske ba kwa yawon kamfen da ƙoƙarin wayar da kan?
Ai jiki magayi ne, kowa jikinsa ya gaya ma. Gari 260 ba kowa a garin, ba a noma. In mutumin Sokoto ne kai, ko kana ɗan sanda ko soja ko ma'aikacin wata, baka isa ka je da daddare ba, baka isa ka je Zamfara ba, baka isa ka je Kwantagora ba. Duk ƙasar karen nan daga Tireta, mutanen duk da suke ƙauyen Tireta sun gudo sun dawo cikin garin Tireta. Gari 18 suna gari ɗaya saboda rashin tsaro, 'yan bindiga su kashe su. Wannan abin za mu bari tarihi ya tsine mana albarka? Shi isa muka ce ƙaryarsa ta sha ƙarya. Za mu ceci al'umman nan in suka biyo mu. Mu dama abin da muka iya fidda kitse a cikin ruwa. Mu ba so muke mai kuɗi ba, mu ba so muke mu da mu bar suna wannan duniya. Allah ya san mun yi aikin da ya aiko mu. Mun gode wa Allah.